Allah ta bi.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Ubangiji ta'ala ce shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran. Shi watan Ramadan shine watan da aka saukar da alqur'ani a cikin sa. Kamar yadda muka faɗa a darasin da suka wuce baya, saukarwa ta farko wato daga Lauhul Mahfuz zuwa ga Baitul Izza fi sama'id dunya. An saukar da alqur'ani ne a cikin watan Ramadan. Allazi unzila fihi alquran hudan linnas, dan ya zanto shiriya ga mutane, wa bayyinatin min alhuda, kuma ya zanto dalilai na shiriya din, wal furqan, kuma domin ya zanto raba gardama, dalilai na shiriya, dalilai kuma waɗanda suke a matsayin alfurqan, masu rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya, masu rarrabewa tsakanin halal da haram. An gane ko? Don haka wannan na nuna saukar da wato ainihin alqur'ani mai girma cikin watan Ramadan, kamar da waɗansu ayoyi kuma suka nuna cikin Lailatul Qadr: inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr, inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin, fiha yufraqu kullu amrin Hakim, amran min indina inna kunna mursalin, rahmatan min rabbik. Wato saukar da shi a cikin daren Lailatul Qadr ne, wanda daren Lailatul Qadr kuma yana cikin goman ƙarshe a cikin Ramadan. Da haka in an ce an saukar da shi a daren Lailatul Qadr, ko an ce an saukar da shi a dare mai albarka, ko an ce an saukar da shi a cikin watan Ramadan, duk magana ce guda ɗaya. Domin daren mai albarka shine daren Lailatul Qadr, daren Lailatul Qadr kuma yana cikin watan Ramadan ne. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه. فمن شهد منكم الشهر, cikin ku dukkan wanda ya halarci wata din. Shahida a nan bi ma'ana hadara, ai tala'a alaihi al-hilal wa huwa hadirun ghairu musafir. Wato wata ya tsaya ya kama, kana mazaunin gida ba matafiyi ba, shi ake nufi da shahida, ba wai wanda ya gani da ido ba. An fahimta ko? Wato wanda wata ya tsaya ya kama, kai kana halarta a gida ba matafiyi ba, fal yasum, to lalle ya azumci wannan wata ne. An gane ko? Amma wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Cikin ku wanda ya kasance maridan, wato mara lafiya, aw ala safarin, ko ya zanto yana cikin halin tafiya, fa afṭara, sai ya kasance ya sha, sai ya kasance ya ci, fa iddatun min ayyamin ukhra, wato sai ya rama a waɗansu kwanaki na daban. Kalmar fa afṭara kaddara ta ake, babu ita a rubuce a cikin Alqur'ani, amma da kaddara ta ne ma'ana za ta tsaya daidai wa daidai. An fahimta ko? Ma'ana wannan aya sai ta zanto ita ce ta koge wancan zaɓi da aka yi na cewa wanda ya ga dama ya azumi, wanda ya ga dama ya ciyar. Yanzu an ce a fa man shahida minkum shahara falyasumhu. Wannan kalmar falyasumhu ita ce ta shafe wancan hukunci na wanda ya ga dama ya azumi, wanda ya ga dama ya ciyar. Dan haka da yawa daga cikin salaf za ku ga sun ce mansuka ce. Haka Abdullahi dan Abbas ya faɗa, haka waɗansu daga cikin malamai magabata cikin sahabbai ko tabi'ai da suka faɗa hadhihi aya mansuka. To amma su a wurin su ko da rage faɗin lafazi am suna kiran shi da suna annas. Da haka mansuka ce amma ba dukan ta ba, domin har yanzu kuma ayar tana gaskatuwa wa alal ladzina yutiquna, ga waɗanda za su iya yin azumi amma da wahala su kai da kyar saboda tsufa ko kuma saboda mace mai juna biyu sai ta kai da kyar, ko saboda mace mai shayarwa ce da kyar za ta kai, shine yutiquna. Ma'ana za su iya yin azumi da wahala, to a madadin yi din fidiyatu ta'amu miskin, sai su ciyar da miskin. Ina fata an fahimta. Anas dan Malik ya fassara ta da ma'anar farko cewa tana nufin tsofaffi Mace ko namiji waɗanda ba za su yi azumi ba sai sun jigata, to sai su ajiye azumi sai su ciyar, babu wata ramuwa a kansu. Da haka shi da kansa Anas dan Malik da ya tsufa sai kasance ciyarwa yake baya yin azumi. Kuma hadisin yana nan cikin Bukhari. Da haka ya ce ayar ba wai mansuka ce gaba ɗayan ta ba, mansuka ce dangane da hukunci na farkon musulunci cewa wanda ya ga dama ya azumi, wanda ya ga dama ya ki. Amma muhkama ce min hayth dilalatuha ala annahu jaza lil kabiri wal kabirati al iftaru ma al it'am, wato ya kasance sun sha domin su ciyar, tsoho ko tsohuwa guda. Ina fata an fahimta. Abdullahi dan Umar kuma ya shigar da wato mace mai juna biyu da mace wadda take mai shayarwa, in dai har za su yi azumi din da wahala. Sun fassara kalmar yutiqunahu cewa shine iya yin azumi din da wahala, saboda akwai wata qira'a wa alal ladzina yatawwaqunahu, yatawwaqunahu bi ma'ana yatakallafunahu, za su wahala in sun yi, in sun kai wannan matsayin saboda shekaru, saboda juna biyu, saboda shayarwa, sai ya kasance za su sha wahala, wahala wadda ta wuce ta al'ada wadda mai kowane mai azumi ta ji ya saba ji yau da gobe, to sai su ajiye su. Ina fatan kun fahimta. Saboda kar wata wadda ta koya take da juna biyu sai ɗauka don mai juna biyu ba za ta yi azumi ba, da haka za ta ciyar, ba haka ake nufi ba. Kar wata ɗauka tunda tana shayarwa ba za ta yi azumi ba, don mai shayarwa sai ta ciyar, ba haka ake nufi ba. Sai in za ki sha wahala, wahala da ta wuce wadda aka saba ji a azumi na yau da gobe, shine ya tawwafu. An gane ko? Waɗansu kuma sai su ƙyale kan qira'ar wa alal ladzina yutiqunahu, amma su kaddara lamun wa alal ladzina la yutiqunahu fidyatu ta'amu miskin, waɗanda ba za su iya yi ba sai su ciyar da miskini a madadin yin. To sai mu kalla saboda mai ba za su iya yi ba, saboda tsufa, saboda shayar da yaro, saboda juna biyu, ba za su iya yi ba sam sam, to su ciyar da miskini. Kaga mun ɗauki wannan qira'ar za a kaddara la domin ya dace da ma'anar. In mun ɗauki qira'ar yatawwaqunahu sai ta zanto tana fassara qira'ar yutiqunahu. Ina fata an fahimta. Duk da cewa qira'ar yatawwaqunahu ba qira'a ce mutawatira ba, lakinnaha yusta'anu biha fi tafsiri kalamillahi ta'ala. Duk qira'a ko da shazza ce a karanta ta ne a matsayin tilawar Qur'ani bai halatta ba a cikin sallah ko wajen sallah, amma a fassara Qur'ani da ita wannan lalle tana ɗaya daga cikin murajjihat. In wani malamin tafsiri ya faɗi wata magana, wani ya faɗi wata magana, wanda ya faɗi maganan farko ba ya da wata hujja, ya kalli zahirin larabci, wanda ya faɗi magana ta biyu bayan zahirin larabci yana da kira'a shazza da take goyon bayansa, to sai a rinjayar da magana ta biyu akan ta farko, tana cikin murajjihat. Ina fatan kun fahimta. ومن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا او على سفر فعدة من ايام اخرى. Wato kaga akwai rahamar Ubangiji da jin kansa ta yadda mara lafiya aka ce ba sai yayi ba sai ya ajiye daga baya rama, matafiyi aka ce ba sai ba sai ya ajiye daga baya rama. To amma wanne ne yafi dangane da matafiyi, yayi azumin shi yafi ko kuma ya ajiye shi ne yafi? Malamai sun tattauna kan wannan matsala din. Waɗansu suka ɗauki cewa mutum yayi azumi shi yafi, waɗansu suka ɗauki cewa mutum ya ajiye shi yafi, waɗansu kuma suka yi tawassuti a tsakiya suka ce a'a, in zai iya yi ba tare da wahala ta yi masa tsanani ba to yayi shi yafi, amma in ya sha wahala to ya sha ruwa. Masu wannan zance na ƙarshe suna da hadisi cikin Bukhari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafiya shi da waɗansu sahabbai, waɗansu suna azumi waɗansu ba sa yi. Cikin masu azumi sai wani ya sha wahala, aka ga ya faɗi har yana suma, har an ɗauki rigarsa an sa a jikin wani kara ko wani itace ana masa inuwa da ita saboda wahala ta yi wahala. Sai manzo Allah ce laysa min albirri siyamu fi safar, baya daga cikin aikin da'a ka ce za ka yi tafiya kai azumi. Sai sahabbai suka ce, ya malamai kai suka ce yana magana ne ga wanda ya sha wahala, domin akwai wani hadisin daban cikin Bukhari, sahabbai sun yi tafiya, waɗansu suna azumi waɗansu ba sa yi. Masu yin azumin ba su aibatawa wanda ba sa yi ba, waɗanda ba sa yi kuma ba su aibatawa masu yi ba. Kuma shi ma kansa ya yi tafiya, a cikin wata tafiya waɗansu suka sha wahala bayan da azumi a bakinsa, sai manzon Allah ya sa aka yada zango a wani wuri, ya ce ku kawo mun ruwa nan, aka kawo masa ruwa sai ya sha, saboda waɗanda suka ɗauko azumi suna shan wahala sun kasa sha, to su ga manzon Allah ma ya sha, su ma su sha su huta, daga baya sa rana. Da haka matafi ko ya tashi da azumi yana cikin tafiya sai kishirwa ta yi tsanani, yunwa ta yi azumi, me ya zafi, sai ka tsaya ka ci girki, ba abin da ya maka zafi, bayan sallah karama ba komai a kanka. Ba wai jarumta ba ce ka tsaya wai kai sai ka karasa da wata takawa ka sha wahala, ga tafiya ga wane ne, ka tsaya ka ci abincin ka sha ruwanka bayan sallah karama ba wani kafara kanka, dama kai matafi ne. Sannan matafi Idan yayi niyyar tafiya zai ci abinci ne daga cikin gari ko sai ya je bayan gari? Waɗansu malamai suka ce dole sai ya je bayan gari, sai ya wuce gonakin garin, ko kuma sai in ya waiwayo baya ba zai ga rufin kwano na garin ba, to ya shiga cikin tafiya kenan. Amma matuƙar yana tasha ba zai ci abinci ba, har sai in ya waiwayo baya ba zai ga rufin kwanon garin ba. Amma ko hadisi karara wanda ya nuna in kana da niyyar za ka yi tafiya gobe Talata, da sassafe sai matarka ta shirya maka abin karin kumallo ka ci ka koshi daga gida kafin ka tafi. Azumin ka yi, wato wannan yayi daidai tsarin da kai, daga baya sai ka rama, ba za a ce wai sai ka shiga halin tafiya ba. Wannan hadisi ya nuna haka. Har Imamu Nasiruddin Albani ya dan ƙaramin littafi akai, dan ƙarami, wato da yake magana akan iftaru sa'imi qabla safar, wato mai azumi, wato matafiyi da zai sha ruwa, wato ya ci abinci tun ma kafin ya bar gari. Ya kawo hadisin ya musu dirasa hadisiya ya fitar da su. Ina fata an fahimta. To rashin lafiya fa, wace ne rashin lafiya ce za a ajiye azumi? Shine aka ce rashin lafiyar da a al'adance za ta haifar da jinkirin warke cutar ko kuma ta ƙara yawanta. Duk rashin lafiyar da idan aka yi azumi cutar za ta yi jinkirin warkewa ko kuma za ta daɗu, to wannan sai mutum ya ajiye. Amma rashin lafiya yar kaɗan ba mai tsanani ba, wani ɗan ciwon kai, wani tuntuɓe kai jini ya fita, wani abu da sauransu, mai yankan farce ya ɗan yanke ka, duk wannan ba za ka ce wai ba ni da lafiya ba wurin ajiye azumi kawai da an yanke ka wani tuntuɓe ne, duk wannan za ka yi azumin ka. Ina fata an fahimta. Dole sai an samu almaras. Almaras kuma shine khurujul badani min halatihi al-i'tiyadiyya, jiki ya fita daga yanayin da ya saba na yau da gobe. To ka ku rashin lafiyar da ke sa jiki ya fita daga yanayin da ya saba na yau da gobe, wanda an ganka za ka sa wani ko lafiya, ya na kana ɗin ya na kana kaza, ya na ga, to kaga wannan. Amma akwai wanda ba da lafiya za a yi ta surutu jiki komai da komai, to wannan ba sai ya abin nan ba, ya san rashin lafiya ba ta kai rashin lafiya ba. An gane ko? Sauran da ya kwa karasa cikin littattafan fiqh. ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. Ubangiji ta'ala na son sauƙi a gare ku, da haka sai shar'anta muku yiwuwar shan ruwa saboda rashin lafiya ko tafiya. Wala yuridu bikum al-usra, Ubangiji baya son tsanani a gare ku, da haka bai ce tilas sai kun yi azumi ba cikin halin tafiya din. An gane ko? Akwai ma ta tafiya da aka yi da sahabban manzo sallallahu alaihi wa sallam, waɗansu suna azumi, waɗansu ba sa yi. Da aka je aka yada zango a wani wuri, rana ta yi rana, masu azumi kowa wani ya cire rigar sa yi inuwa da ita. Sahabin da ya rawaito hadisi yake saboda tsananin zafi, wani ma ana cikin sahara bai samu abin da zai inuwa ba, da tafin hannunsa yake kare fuskar sa kawai, ya kare goshin sa kan ranar sami. Waɗanda ba sa azumi da aka je suka ce ku masu azumi ku huta. Da aka je wurin da za a yada zango, suka fito da sanduna da zanan su ko tamfol ɗin su ko tsumokare da suke tare da suka yi rumfa, suka rumfuna, suka yi kan, suka je suka ɗebo ruwa daga inda ake ɗebo ruwa daga nesa, duk suka kawo. Manzo Allah ya kalle sai ce zahabal muftiruna bil ajri, yau kun waɗanda ba sa azumi sun kwashe lada. Waɗanda ba sa azumi yau kan sun kwashe ladan, sun tafi da shi. Ma'ana sun zo sun yi mana rumfar zama, sun je sun ɗebo ruwa, sun zo sun dafa abinci, mu muna zaune. Zahabal muftiruna bil ajri, ma'ana waɗanda ba su azumi sun riga sun tafi da lada. Idan ka kalli hadisin sai ka a'auna ka ga wani hali kai ka samu kanka. Duk wanda halin da ka samu kanka a cikin da ya dace da sunna sai ka bi. Za ka iya yin azumi ba tare da wahala ba ka yi. A'a, ba za ka yi azumi ba saboda akwai wahala, shi kenan sai ka fasa azumi. A'a, ka ɗauki azumi daga baya ka ji yunwa sai ka ci. Duk wanda kai kowanne kana da goyon baya na sunna. Kana jin wahala da wahala ta yi tsanani ka ce kuma dole sai ka ƙara azumi, to nan manzon Allah ce laysa min albirri siyamu fi safar. Baya daga cikin ayyuka na da'a mutum ya ce yana cikin wahala cikin azumi kuma ya ce dole sai yayi azumi in ba zai sha ruwa ba, gashi kuma a halin tafiya. An gane ko? Yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra wa litukmilu al-idda. An ce ku rama fa iddatun min ayyamin ukhra saboda me? Wa litukmilu al-iddata, dan kuma ku cika adadin kwanaki. Inda da aka ce idan kuka sha ba za ku rama ba, sai ka sha azumi kwana 7, ka sha kwana 5 ko kwana 6, kuma an ce ba za ka rama ba. Yan uwanka musulmi suna da azumi 30, kai kana da 24 ko 23, kaga sun riga sun cire kake. Ko suna da 29, kai kana da 22 ko 23, kaga sun riga sun cire ka. Amma tun da aka ce karama, hikimar cewa karama din li tukmilu la iddata, dan kuma ku cika adadin, yanzu to ba tsere muku ba ta fuskar lada. Wa litukabbiru Allah ala ma hadakum, Kuma domin ku girmama Allah bisa ga shiryar da ku da yayi, wa la'allakum tashkurun, kuma domin ku zanto masu godiya gare shi. Girmama Allah ta hanyar kabarbari a ranar Idi kenan, tun daga safe har zuwa fita masallaci, har zuwa lokacin da liman zai zo a fara sallah. Waɗansu malamai suka ce tun daga lokacin da aka ce an ga wata, an shar'anta maka yin takbira a karamar sallah har ya zuwa lokacin da wato ainihin za a fita sallar Idi. Amma idan a babbar sallah ce kuwa, tun daga lokacin da aka ce ga ranar sallah ta zo har ya zuwa kwanaki guda 2 da ke bayan ta ko kwanaki guda 3 bayan ta, kamar yadda aka yi saɓani. Dan Allah ce wazkurullaha fi ayyamin ma'dudat. An gane ku? To saboda haka, amma a ranar idin karamar sallah, daga lokacin da aka je idi shi kenan an riga an kammala kabarbari kenan, a bisa ga zance mafi inganci a karamar sallah. Babbar sallah ko har kwana 2 bayan ta ko kwana.